Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musassirrin Alkur'ani, wanda in muka bibi Alkur'ani za mu ga sahabbai sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Yas'alunaka, yas'alunaka, yas'alunaka. Idan sun tambayi manzon Allah, sai Allah ya ba da amsa. Yas'alunaka madha yunfiquna qulil afu, sai ana bashi amsa da cewa qul, ma'ana ka ce musu kaza. A suratu Taha, wa yas'alunaka anil jibali, sai aka ce faqul yansifuha rabbi nasfa. Ma'ana kaddarawa ne, wa idza sa'aluka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Amma wuri guda ɗaya tak, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Me yasa a nan duk wajen da aka tambayi manzon Allah Qur'ani ana cewa qul kaza, wuri ɗaya ne aka ce faqul, amma nan wa idza sa'alaka ibadi anni bai ce faqul inni qarib ba? Wa idza sa'alaka ibadi anni qala fa inni qarib. Limadha? Liyadulla ala qurbil ibadi li rabbil alamin. Wannan dan ya nuna mana tsantsan yanda bayi suke kusa da Allah ba tare da wani muwasata ba. Ma'ana duk wanda ya roki Allah, kowaye ne, a ko'ina yake, koya matsayinsa yake, in dai ajaba da'wata rabbihi, to shikenan Allah zai amsa masa. Shi yasa duk sauran wajen faqul manzon Allah ke ba da amsa, amma nan wa idza sa'alaka ibadi anni, badalan min an yaqula faqul, qala fa inni qarib, ni kusa nake kai tsaye. Wannan shi yasa aka cire qul a nan. Wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.